أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Al-Akhdari na Sheikh Abdulrahman bin Muhammad. Yau za mu tashi a fasal fitayammumi, fasalin da zai yi magana akan taimama. Wannan karatu ne wanda muke gabatarwa a Alhuda Online Islamiyya, kuma wannan shine karatu na biyar insha Allah. Mallam ya ce fasalin da zai yi magana akan taimama, wattayammumul musafiru fi ghairi ma'asiyatin. Mallam ya ce wattayammumul musafiru, matafiyi ya yi taimama fi ghairi ma'asiyatin, ga wadda ba ta sabon Allah ba. Ma'ana shi wanda zai tafiya yana iya taimama, amma taimaman nan in ya kasance ba wani sabon Allah zai tafi ba. Wal maridu, haka mara lafiya shi ma yana halatta ya taimama li faridatin, ga sallah ta farilla, aw nafilatin, ko sallah ta nafila. Mara lafiya yana iya taimama ga farilla kuma ga nafila. Wa yatayammamul hadirun, kuma haka mazaunin gida as-sahihu mai lafiya, li fara'idin, yana iya taimama ga sallah ta farilla idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacin sallah, shi ma yana halatta gare shi ya taimama. Wala yatayammamul hadiru, baya halatta ga mazaunin gida as-sahihu mai lahiya, ina finatin, yayi taimama ga nafila, wala juma'atin, ko ga juma'a, wala janazatin, ko ga sallar jana'iza, illa idza ta'ayyanat alaihi aljanaza, sai idan jana'iza ta ayyanu gare. Yana biyowa ga hanya sai ya ga ana sallar jana'iza, babu yadda zai yi, in ya tsaya samun ruwa to sallar nan ana iya gama ta bai sami komai ba. To mallam ya ce yana taimama ya sallar jana'iza. Wannan shine takaitaccen bayani akan waɗanda suke halatta su yi taimama. Mallam ya ce wa fara'idu tayammumi, farallan taimama. Mallam ya ce anniyatu, niyya. Ga babul fiqhu mazhaban malikiyya, niyya ita ce farkon farilla a kowane babi. Niyya ita ce farkon farilla a arwalla, a wanka, haka nan a taimama niyya ita ce farko. Wasa'idu ɗahir, da kuma wuri mai tsarki. Wa massul wajahi, da shafa fuska. Wa massul yadaini, da shafa hannaye, ilal ku'aini, zuwa ga ku'i. Wannan shine farillar taimama. Wa darbatul ardil ula, da bugun ƙasa na farko. Wal fawru, da gaggautawa. Wa dukhul waqti, da shigar lokaci. Fantisaluhu bis salati, da sadar da ita a cikin sallah. Ma'ana ana taimama a ce ayi sallah, ba a taimama lokacin sallah bai yi ba. Baya halatta kai taimama ƙarfe 11 ko ƙarfe 10. A'a, taimama ana yi tana a ce ayi sallah, da kai ta sallah za ka kai, ba a yin ta a jira lokacin sallah bai yi ba. Shine mallam ya ce fantisaluhu bis salati, da sadar da ita a cikin sallah. Wasa'idu, abin da ake ce ma bigire, wuri, huwa turabu, shine ƙasa, wa ɗubu, da tubali, wal hajaru, da dutse, wal thalju, da ƙanƙara, wal khamkhamu, da caɓo, wa nahwi zalika, da makamantansu. Wa'annan su ne wuraren da ake taimama. Wala yajuzu, baya halatta, bil hissil matsabuh, da ƙasa wadda an ka dafa, wal hasiri, da tabarma, wal khashibi, da katako, wal hashishi, da haki, ciyawa. Wa'annan su ne wurin da ba a taimama, wa nahwi, da makamantansu. Wa rukhisa, an yi rangwame, lil maridi, ga marar lafiya, fil hahidil hajari, akan bango na dutse, wa tubi, ko kuma bango na tubali, in lam yajid Munawilan ghairahu, idan bai samu wanda zai kawo masa ƙasa ba. Wala ya haita. Sai sunnonin taimama. Wa sunanuhu, sunnonin taimama, tajdidu sa'idi liyadaihi, da sabunta wuri da hannaye. Wa masu ma bainal kuwa'aini, da shafa abin da ke tsakanin ku'inai, wal mirfiqaini, zuwa ga gwiwan hannu. Wat tartibu, da jerantawa. Wannan su ne sunnonin taimama. Wa fada'iluhu, mustahabban taimama, at-tasmiyatu, yin bismillah, wa taqdimul yumna alal yusra, da gabatar da dama akan hagu, fara da dama sannan hagu. Wa taqdimu zahiru zira'i ala batinihi, da gabatar da wajen zira'i akan ciki, ka fara shafan bayan hannu sai ka biyo daga ciki. Wa muqaddimihi ala mu'akhir, a fara da saman hannu sai a yi gwiwa hannu, ba a farawa daga ƙasa ga gwiwa a yi sama, a'a, daga sama aka farawa saman hannu sannan a yi ƙasa. Wannan shine mustahabbi akan taimama. Sai kuma wana waqiduhu, abin da ke warware taimama. Mallam ya ce kal wudu'i, kamar alwala ne, duk abin da ke warware alwala to yana warware taimama. Wala tusalla faridatani bitayammumi wahidin, kada ayi sallah farilla biyu da taimama ƙwara ɗaya. Wa man yatayammamu li faridatin, duk wanda ya taimama sallah ta farilla, jaza lahu, yana halatta gare shi, annawafilu, yayi nafila, ba'adaha, bayanta. Wa massul mushafi, ko ya taɓi ƙur'ani, wa tawafu, ko ya tawafi, wa tilawatu, ko ya karanta alƙur'ani mai girma. Inna wa zalika, in yayi niyyar yin hakan. Wattisalat bis salati, ya sadar da ita a cikin sallah, ma'ana yana taimama to kai tsaye sallah zai tafi yayi, ko tawafi zai tafi yayi. Wannan shine abin da ake buƙata. Walam yakhruj waqti, matsawar lokaci bai fita ba. Wajaza, yana halatta gare shi, yattayammumi, ya taimama, linafilatin, ga sallah ta nafila. Kullu ma zikira, ga dukkanin abin da mallam ya ambata, dawafi ana yi ne ga taimama, karatun Qur'ani ana yi, illa faridatan, sai dai farilla. Nan ku lura, baya halatta mutum ya yi niyyar yin nafila da tayammama, kuma in ya ƙara nafila lokacin sallar farilla ya kuma ya ce ya farilla da ita, ba a yi. Amma kuma yana halatta gare shi ya yi sallar farilla, in ya ƙare sai ya nafila. Sai dai nafila ba a yi in an ƙara nafila da yin nafila kuma a tashi a yi farilla, kuma a tashi a yi farilla. Ina fatan mun gane, ba a niyyar yin taimama da nafila kuma in an ƙare lokacin sallah ya yi ta farilla kuma a tashi da wannan taimama da aka yi ga nafila kuma a kawo ta a yi farilla da ita, mallace ba a yi. Wajaza bit tayammumi, yana halatta ya taimama annafilatin, da sallah ta nafila. Kullu ma dhikra, ga dukkan abin da mallam ya ambata, illa al-faridatan, sai dai ga farilla. Wa man sallal isha'a, duk wanda yayi sallah ta isha'i bitayammumi, da taimama, qama, ya tashi, lil shafa'i wal wutri, ya tashi shafa'i da wutri, ba'adaha, bayan haka, min ghairi ta'khir, ba tare da jinkirtawa ba. Wa man tayammama, duk wanda yayi taimama, min janabatin, akan janaba, fala budda, babu makawa, min niyyatiha, sai yayi niyya. Mutum na yawa ya gari da janaba, to mallan ya ce babu makawa sai yayi niyyar cewa wannan niyya ce na ɗauke hadasi, sannan ya ce yayi ibada. Insha Allah a nan za mu dakata. Idan akwai tambaya ana iya turowa insha Allah da abin da ba a gane.